Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa shugaban ƙasa Tinubu ya ce yana cika duk alƙawuran da ya ɗauka a Najeriya. Alƙalan Kano za su gurfana a Abuja kan umarni masu karo da juna. Har ila za ku ji cewa an buƙaci manya da yara su je a gwada su da zarar sun fara girma don samun rigakafin cutar. Minista ƙaryata ƙirƙirar zaɓin Najeriya ta zargi iko da ɗaukar jam'iyya ta ba. A ɗayan labarin namu shugaban Tana Bayar da Wa Majalisar Dokokin Najeriya. Shugaba Tinubu ya nemi haɗin kan 'yan majalisar da ma sauran jama'ar ƙasar wajen ci gaba da aiwatar da manufofin gwamnatinsa da kuma bunƙasa Najeriya. Shugaban Najeriya ya kuma nemi goyon bayan majalisar wajen kammala aiki akan kasafin kuɗin da ya gabatar mata, wanda ya ce zai taimaka wajen aiwatar da tsare-tsaren da gwamnati ke da su masu muhimmanci ga jama'ar ƙasar nan. Babban alƙalin Najeriya mai shari'a Olukayode Ariwoola ya umarci shugabannin kotunan da suka yanke hukunce-hukunce masu karo da juna a shari'ar dambaruwar sarautar Kano su gurfana a gabansa domin amsa tambayoyi. A ranar Laraba kakakin babban alƙalin Soji Oye ya sanar da haka a daidai lokacin da ake ci gaba da kai ruwa rana kan halascin tuɓe Sarki Aminu Ado Bayero da kuma naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16 da gwamnatin jihar ta yi. A ranar ce kuma gwamnatin jihar ta ba da umarnin kama masu gudanar da zanga-zanga ko tarukan jama'a masu alaƙa da rikici. Sanarwar ofishin babban alƙalin ta bayyana cewa waɗanda za su gurfana su ne babban alƙalin babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano da kuma takwaransa na babbar kotun jihar. Manyan alƙalan za su amsa tambayoyi a gaban babban alƙalin ƙasar ne kan hukunce-hukunce masu karo da juna da kotunan su suka yanke a ranakun 24 da kuma 28 ga watan Mayun shekarar 2024 kan dambaruwar masarautu a Kano. Shugaban ƙungiyar lauyoyi Yakubu Mai Kyau mai muƙamin SAN ya bayyana cewa abin da kotunan suka yi bai dace ba kuma zubar da mutuncin ɓangaren shari'a ne. Mai Kyau ya ce babu wani abin wato ɗaure kai da zai sa alƙalai da lauyoyin ɓangarorin da ke shari'a su yi wannan kwamacala. Alhali a baya an riga an yanke hukunci kan irin wannan lamarin. Kana don haka ya buƙaci hukumar shari'a da ta gudanar da bincike tare da hukunta duk wanda aka samu da laifi a ciki. Gwamnan jihar Rivers Fubara ya bayyana cewa gwamnatinsa ta gaji wasu ayyuka 34 da ba a kammala ba waɗanda kuɗinsu ya kai sama da naira biliyan 225.279 waɗanda suka bazu a ƙananan hukumomi 13 na jihar. Gwamnan ya kuma bayyana cewa a ƙarƙashin jagorancinsa gwamnatin jihar Rivers ta bayar da wasu sababbin ayyukan titi guda tara waɗanda kuɗinsu ya kai naira biliyan dubu wato 534.332. Ya bayyana rikicin siyasar da ya ɓarke tsakaninsa da ministan Abuja Nyesom Wike cikin watanni 3 da wato hawarsa kan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 a matsayin wani mummunan al'amari. To sai dai gwamnan ya tabbatar da cewa yanayi mafi muni ya wuce, domin gwamnatinsa ta samu nasarar kare haƙƙinta na gudanar da mulkin jihar tare da tabbatar da ci gabanta cikin 'yanci da walwala ba tare da wata tangarɗa ba. Har ila yau gwamna Fubara ya bayyana haka ne a lokacin da yake ƙaddamar da wani asusun gudanar da aiki da katin shaida domin wato bikin cika shekara guda da hawa kan mulki wanda aka gudanar a birnin Fatakwal. Gwamna Fubara ya yi nuni da cewa tun bayan rikicin abubuwa da dama sun canja a fagen siyasa, kuma ya ci gaba da tsayawa tsayin daka kan alkawarin da ya ɗauka shekara guda da ta wuce na baiwa jihar Rivers fifiko da kare muradinta da tabbatar da cewa al'ummar jihar sun samu rabon dimokuraɗiyya da shugabanci na gari a jihar. Wani makaniki mai suna wato a wani labari na daban kuwa za ku ji cewa tarin fuka ciwo ne mai illa sosai wacce take kama yara da manya, saboda haka akwai buƙatar manya da yara su je a gwada su idan suka ga wata alamar tarin fuka, musamman saboda gwajin tarin da wato jinyar shi duka kyauta ne. Jami'ar shirye-shiryen ayyukan gidauniyar Breakthrough Action Nigeria reshen jihar Plateau Dr. Katrina Eguchi ta bayyana hakan a ranar Laraba a gidan marayu na House of Recap da ke Jos a wato ci gaba da ziyartar makarantu da sauran guraren da suke yi wa jama'a gwajin na tarin fukan. A yayin da take ƙarfafa jama'a akan su yi wato gwaji saboda a guji yaɗa cutar. Ta buƙaci jama'a su daina ƙyamatar masu cutar saboda ana warkewa daga cutar idan an sha magani yanda ya kamata. Ta ce jama'a za su sami ƙarin bayani akan tarin fukan da asibitin da za su yi gwaji da jinyar tarin fuka kyauta mafi kusa da su. Da yake godiyan zuwansu, Mr. Anthony Toyin, shugaban gidauniyar gidan marayu na House of Recap, yana cewa zuwansu wurin zai taimaka musu sosai saboda ba su da wadatattun kuɗaɗen da za su ringa kai yaran da suke da su wanda wato sun kai 120 zuwa asibitoci domin gwajin kiwon lafiya in dai ba tsamarin lamarin yayi yawa ba. Wakilinmu na kiwon lafiya Jamilu Abdullahi Mazado ya rawaito cewa ana yin bikin wayar da kai game da muhimmancin gwajin tarin fuka na yara na ƙasa ne a duk satin ƙarshe na watan Mayu a Najeriya, inda ake buƙatar iyaye su kai yaransu ko su wato ko su kansu domin a musu gwajin tarin fuka kyauta, kuma idan an same su da cutar a musu jinyar ita ma akan kyauta. To idan muka tsallaka fagen labarin ƙetare kuwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙwace iko a wuraren da suka fi mahimmanci akan iyakar Gaza da Masar, wajen da aka fi sani da mashigar Philadelphia, da kuma hakan na nufin ta karɓi iko a dukkan iyakar Gaza. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila ya ce sun kuma tarwatsa hanyoyin ƙarƙashin ƙasa aƙalla 20 waɗanda Hamas ke amfani da su wajen shigar da makamai zuwa Gaza. To sai dai wata kafar talabijin ɗin Masar ta ruwaito wata majiya da ke musanta wannan ikirari, tana cewa Isra'ila na ƙoƙari ne domin kare kutsen da sojojinta suka yi cikin birnin Rafa na kudancin Gaza. Wannan sanarwar na zuwa ne a lokacin da ake ƙara shiga fargaba game da halin da ake ciki a yankin. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya ce a ranar Laraba dakarunsu sun ƙwace iko da wato mashigar Philadelphia a kan iyakar Masar da Rafa. Mr. Hagari ya kuma shaidawa wani taron manema labarai cewa babu tabbacin ko dukkan hanyoyin ƙarƙashin ƙasar sun ɓulla cikin Masar ne, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. A baya ma Masar ta taɓa sanar da cewa ta rusa wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da suke yankin a wani mataki na daƙile safarar makamai. To idan muka tsallaka fagen labarin wasanni kuwa, a fannin hada-hadar kasuwancin 'yan wasa, Manchester United na farautan ɗan wasan Ingila mai shekara 21 da ke taka leda a Everton Jarrad Branthwaite, wanda aka ƙiyasta kuɗinsa ya kai fam miliyan 60 zuwa 70. Aston Villa na son sayan ɗan wasan Chelsea mai shekara 24 da ke buga tsakiya Conor Gallagher. Manchester City na duba yiwuwar sayan mai tsaron raga a ƙungiyar wato Werder Bremen ta Jamus ɗan shekaru 28. Liverpool na shirin gabatar da tayin kan ɗan wasan Netherlands mai shekara 20 Conor Bradley. Manchester United na duba yiwuwar musayan 'yan wasan tsakanin Mason Greenwood mai shekara 22 da kuma ɗan wasan Atletico Madrid mai shekara 24 Joao Felix. Har ila yau Everton da West Ham na tattaunawa kan ɗan wasan Burnley Maxime Esteve mai shekara 22 daga France wato daga Faransa. Tsohon ɗan wasan Manchester United Ruud van Nistelrooy mai shekara 47 na cikin masu neman aikin kocin Leicester. Daga ƙarshe Real Madrid na shirin sanar da cinikin ɗan wasan Faransa da Paris Saint-Germain Kylian Mbappe mai shekara 25 kafin gasar ƙasashen na Turai. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu ne, amma kada ku manta kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙarshen shirye-shiryen ma kafafen sada zumuntar mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram dukkan su at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman wato Haruna Umar da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.